Bibiya ta ake yi, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin bibiya ta ake littafi na uku, yayin da a littafi na biyu muka daka da daidai inda tana faɗin haka ta juya ta fice ta bar su cikin jimami. Samin Hamida ta yi tsaye tana jiranta a bakin ƙofa, da yake ta so ta biyo ta amma ta kulle kofan. A gudun muka dakata. Murmushi ta bi da shi, saurin kawar da kanta ta yi ta fice fu. Binta Hanna ta yi a baya har suka shiga ɗakin mama. Ganin su haka yasa anti ta kira su tana tambaye su. Hanna ta so ta ɓoye mata amma Hamida ta kwashe komai ta faɗa mata. Dan anti ya ɓaci amma sai ta danne kawai don yana da kyau tun yanzu a fara koya musu yin haƙuri kafin su aurar da su. A haka ya Jalal ya shigo ya same su. Kallon Hanna yayi, wai ina kuka shiga ne kam tun safe? Gidan anti fa muka je. Shine ba gayyata, ya faɗa tare da zama kan kujera. Yaya daga makaranta fa muka wuce can. Haka suka zauna suka yi ta taɗi don har sun manta da baƙin cikin da amma ta ɗura musu. Sallar magariba ne ta tashe su suka yi sallah suka dawo aka sake sabon hira. Sai kusan ƙarfe 9 daidai Nabji ya kira ta suka sha soyayyar su. Sana ta fara jin bacci kafin suka yi sallama ta kwanta don Hamida ta daɗe da yin bacci. Irin mafarkin jiya da ta ƙara yi ne ya tashe ta. Ta rasa me wannan mutum yake nema da take kallon sa a gurfane a gabanta. Da ta rasa mafita kawai ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah na nafila har bacci ya ɗauke ta. Har ta makara a sallar asubahi sai wajen ƙarfe 6:30 ta tashi ta yi sallah. Tunda ta farka ta tsinci kanta cikin wani irin matsanancin ciwon faɗuwar gaba. Gabaki ɗaya tana ji kamar akwai wani abin da ke damunta, amma ta yi duk iya tunaninta ta rasa dalilin damuwar tata. Taro ya yi taro, don duk wani manyan duniya sun halarci wannan taro. An fara gudanar da taro, komai na tafiya daidai. Ina ta wajen MJ har yanzu faɗuwar gabansa tsananta take yi. Duk wani tsaro da ya kamata a wajen an tanadar, inda layin da MJ yake zaune layin manyan mutane ne. Wayarsa ce ta ɗauki ruri, ganin yadda wajen yake cike ya sa ya tashi don amsa wayar. Mahaifinsa ne yake kira, ya sa ba zai iya ƙin ɗauka ba. Ƙoƙarin fita daga wajen da yake niyyar yi, soldier suka taso don bin bayansa. Daga musu hannu ya alamun su koma. Ba musu suka tsaya inda Kaftin Ahmed ya bi bayansa. Fita ya yi cikin sauri don amsa kiran da mahaifinsa ke yi. Ga baki ɗaya sojojin suka bi bayansa a cikin sauri, ɗaga musu hannu ya yi alamun su koma. Babu musu suka ja suka tsaya a inda suke. Kaftin Ahmad ne bi bayansa don ya san hatsari ne barin shi tafi shi ɗaya. Amsa wayar yayi sannan suka gaisa. Tambayarsa yake yi da cewa, Yarima, kana lafiya? Cikin murya mai cike da muwa ya ce, lafiya na ƙalau Abba. Wani abun ne ya faru? A'a, babu komai. Ka kula da kanka, ka ji ko? Kuma na kira mahaifiyarka ta ce min ba ta san lokacin fitarka ba. Ya kamata ka rinka sanar da ita. Ai addu'ar mahaifiya ma yana da amfani, kaji? Kaji ko? Yarima ya ce, insha Allah. To, Allah ya kare ka daga sharrin kowane irin halitta, kaji? Amin ya ce sannan ya kashe kiran. Juyawa ya zai tafi sai ya ga Daniel tsaye yana murmushi tare da sosa ƙeya kamar wanda yake neman wani alfarma. Kallon sai sannan ya kawar da kai yana ƙoƙarin mai da wayarsa cikin aljihun. Sa, please, ina son magana da kai. Kallon sai tare da cewa, ina jin ka. Ya ce, sa, idan ba za ka damu ba, mu ɗan matsa ta can. Ya nuna wani waje da babu mutane ta cikin hotel ɗin. Kallon sai ba tare da wani tunani a ransa ba ya nufi wajen. Sanda suka isa MG ya ɗan jingina ya lumshe idanuwansa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, kai nake sauraro. Duk wani abun da yake faruwa akan idon Kaftin Ahmad ne, amma da yake shi ma ba abun da ya kawo a ransa, ba abun da ya kawo a ransa yasa ya tsaya nesa da su. Ganin Daniel na shirin ciro abu daga cikin aljihunsa ne kuma yana da tabbacin bindiga ne ya sa shi fara shan jinin jikinsa. Gashi kuma idon MJ a rufe yake, da sauri ya fara karasawa wajen da suke tsaye, amma da ke da rata tsakaninsu kafin ya yi rabi har ya karasa fitowa da bindigan. Magana ya fara yi cikin garaji wanda hakan ne ya sa sanadiyan buɗe idon MJ, amma kafin ya buɗe ido sai saukan harbi kawai ya ji a gefen cikinsa. Ƙarar bindigan ne ya jawo hankalin jami'an tsaron da ke wajen. Buɗe idanuwansa tar ya zuba su akan Daniel, wanda ke wani irin dariyar mugunta. A lokacin idan ka ga MJ ba za ka yi tsammanin akwai harbi a jikinsa ba, sai dai idan ka lura da yadda jini ke bin jikinsa.
Wani irin huci yake fita da shi wanda duk dauriyar mutum a wannan lokaci idan ya gan shi sai ya razana, don idanuwansa sun sauya kala, sun koma jajir tamkar garwashin wuta. Wani irin shaƙa ya kai wa Daniel, kan wani ɗan lokaci idanuwan Daniel ya fara zazzarowa. Ganin yana shirin hallaka shi ne ya sa ƙara ɗaga bindiga ya sake masa gefen ƙirjinsa. Ganin hakan ya sa Kaftin Ahmad cire bindigansa, kan ya iso ya sake wa Daniel a goshi. A lokacin jami'an tsaro suka iso wajen. Aka yi saurin riƙe MG da jikinsa ga baki ɗaya ya ɓaci da jini. Kaftin Ahmad ne ya ƙaraso ya tallafe shi. Ga baki ɗaya gun ya cika da sojoji. Kai ka ce wani taron sojoji ake. Ga baki ɗaya hankulansu a tashe yake ganin shugabansu cikin wannan yanayin. Motar taimakon gaggawa ne ta zo inda 'yan jaridu suka cika wajen makil. Kowa ƙoƙarinsa ya ɗauki abin da ke faruwa a wurin. Nan da nan aka yi da shi babban asibiti da ke cikin Dubai, inda motocin sojoji da ke gabansu da wanda ke bayansu sun kai akalla ba a ƙasar ba motoci 12. Kai tsaye Mass General Hospital Boston International aka nufa da shi. Manya-manyan likitoci ne suka shiga tiyata da shi, ƙoƙari suke yi na ganin sun ceto harsashin da ke cikin jikinsa domin ceto rayuwarsa. Ummi ne zaune a falo ita da wata 'yar aikinta tana matsa mata kafa. Ji ta yi gabaki ɗaya ba ta cikin natsuwarta. Hakan yasa ta umarci ɗaya 'yar aikin da take yan ta kama mata ta kunna mata TV. Hankalinta baya kan TV nan, amma labaran da ta ji ana yi ne saurin jawo hankalinta wajen. Idan ba kunnuwanta ƙarya suka mata ba, ta ji ana cewa an harbi MG Abdullahi Abdulaziz Lamido, wanda a halin yanzu ba a san yana raye ko yana mace ba. Hawaye ne ya fara bin fuskanta, babu abun da take nanatawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda hakan ne ya ja hankalin 'yan aikinta su ma suka juya suka yi don kallon abun da ya razana ta. Ihu ɗaya daga cikinsu wanda ya jawo hankalin sojoji da ke bakin gate da cikin harabar gidan shigowa. A razane suka yo cikin gidan don ganin abin da yake faruwa, kan wanda ta sa hannu aka yi tana kwalla ihu suka zo kanta. Suna ta tambayar ta abin da yake faruwa don ba su lura da Ummi da take ta daɗe da zama mutum mutumi ba a kwance, wanda bata gane komai a lokacin, ba ta gane waye, ba ta gane su wane ne. TV ta nuna musu da gabaki ɗaya hankalinsu ya kai ga ƙololuwa wajen tashi. Ihu da sambatun sojoji ne ya dawo da Ummi kan halin da ta shiga cikin tashin hankali, ta musu umarni da su kai ta asibitin, don da kuka yake zuwa mata, kuka yake zuwa mata, gani take kaman ƙarya ne. Fita suka yi don raka ta asibitin, motoci uku ne suka cika da sojoji, sai wanda Ummi take a ciki ɗaya. Kai tsaye asibitin suka nufa don ganin abin da yake wakana. Wata irin faduwar gaba ne yake damunta a yau, kuma ta rasa dalili. Hakan ne yasa ko waje bata yi sha'awan fita ba. Kasancewar ranar Asabar ce babu lectures, zama ta yi kawai tana tunanin dalilin wannan faduwar gaban tata. Can zancen mutanen nan na shekaran jiya ya faɗo mata. Addu'a ta samu kanta da ƙara yi masa na Allah ya kare shi. Da ƙyar ta iya kece damuwa a ranta domin kar Hamida ta fahimci wani abu tattare da ita. Ci gaba suka yi da hidimominsu kamar babu abun da yake damunta, amma can cikin zuciyarta damuwa ce fes. Kusan ƙarfe 11 ta shiga falon babansu da ke yana gida babu ofis. Da sallama ta shiga, ya amsa mata cikin farin ciki. Na ɗauka ‘yar tawa yau ba za ta zo ta yi ma abban ta hira ba ne, saboda akwai ‘yar uwarta kusa da ita. Murmushi ta yi sannan ta ƙarasa shigowa ciki, ta zauna a ƙasa kusa da ƙafarsa. Dama wannan ƙa'ida ne, duk ran Asabar tana tare da mahaifinta tana taya shi hira. Sannu da hutawa baba. Yauwa sannu. Hannatun baba. Murmushi ta yi na jin daɗin sunan da baba ke kiranta da shi. Taɗi suka fara yi irin na ɗa da ɗiya, na ɗa irin na ɗiya da mahaifinta. Cikin farin ciki da annashuwa suke hiransu. Aljazira yake kallo, amma hankalinsu gabaki ɗaya yana kan taɗinsu. Tun da ta shigo ya mai da hankalinsa kanta da jin ko akwai wata damuwa a tattare da ita, domin shi mutum ne mai son buƙatar ‘ya'yansa kuma baya son abin da ‘ya'yansa za su kalli gazawarsa a rayuwarsu. Saurin ɗaukar remote yayi yana ƙara sautin subhanallahi, kai mutane babu imani, wato duk wani mai gaskiya sai sun ga bayansa ko. TV take kallo haikam, wanda ta gama tabbatarwa wannan da yanzu ake faɗin an harbe shi a Aljazira shine wanda ranar suka ji ana zancen kashe shi. Ai bata san lokacin da hawaye ya fara bin fuskarta ba. Tsam tsam tausayinsa ne ya cika mata ruhi. Lallai waɗannan mutane sun cika azzalumai marasa imani.
Juyawa baba ya gunta don yi mata magana, tsintar ta yayi hawaye na bi ɗaya bayan ɗaya. Juyawa ya ga yadda take kallo, ta ƙura wa TV ido. Sanin zancen da ake yi a TV ɗin ya sa ya yi tsammanin tausayi ya bata, don ya san ita mutum ce mai tausayi. Lallashin ta ya shiga yi, sannan ya ce ta je ɗaki ta kwanta. Tashi ta yi ta fita, ya bi ta da kallon tausayi. Shiga ɗaki ta yi ta kwanta rubda ciki akan gado, sai zulumin waɗannan mutane take a ranta. Hamida ce ta shigo da ɗaka mata duka ta yi, "Ke, ina kika shiga? Ina ta neman ki." Sai da ta iso kusa ta lura halin da 'yar uwarta ta shiga. Zaunawa ta yi kusa da ita, ta ci gaba da lallashinta, don ganinta a wannan yanayi ta san an ɓata mata rai ne. Wannan kenan. Ko da zuwan su Ummi ba su sha wahalan shiga ba, don akwai abin da sojojinsu suke ɗaurawa a damtsin hannunsu. Ganin hakan yasa babu ɓata lokaci suka cika asibitin. Cikin ɗakin tiyata kuwa an gano ɗayan harsashin rigar bullet proof da ke jikinsa tare, inda ɗayan a gefen cikinsa harsashin bulawa ya fice, amma ɗayan kan bai shige shi ba. Amma da yake ba kowane irin harsashi ba ne, an yi shi ne na musamman mai haɗe da guba, yasa ya ratsa jikinsa sosai. Gubar mai ƙarfi ce, ko da ƙirjinsa da yake da riga, amma sanda wajen ya yi shatin baki. Sun ɗauki aƙalla awa 4 a kansa kafin suka yi iya ƙoƙari na ganin sun kashe ƙarfin gubar. Sai da suka kammala komai lokacin awan su 4:30 shiga tiyata ɗin. Inda har yanzu maganin bai fara aiki ba, sai ya yi awa 1 a jikinsa kafin ya fara kashe gubar. Lokaci ɗaya suka gama aka fito da shi, ko numfashi baya yi. Aka kai shi zuwa wani ɗaki mai tsaron gaske domin hutu, wato sai ID camera ne ta kowane sako na ɗakin nan aka ajiye shi, don zuwa nan da 2 hours numfashinsa zai iya dawowa. Yanzu roban numfashi ne a makale a hancinsa. Wajen ɗakin sojoji ne masu tsaronsa birjik tun daga gate ɗin asibitin. Ummi kuwa na ƙofar ɗakin da yake addu'a kawai take, ko kaɗan tunaninta bai kawo ta kira mahaifinsa ba. Kai mai martaba ne zaune a fada. Wayarsa da ke hannun wani bafade ne ta ɗauki ruri, kallonsa sarki ya alamun ya amsa. Amsa kiran ya yi tare da kara wayar a kunnen mai martaba. Sallama aka yi amsa, me, yaushe, a ina? Shi ne abun da sarki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake nanatawa, wanda hakan ya ja hankalin fadawan da riƙe kansa yayi da yake wani irin sara masa a lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya kuma ya fara ganin duhu duhu, duhu duhu ya fara gani, alamar yana cikin wani hali. Duk wani tashin hankali mai martaba ya shige shi, jin cewa ɗansa mafi soyuwa yana nan rayuwa akwai ko babu. Ganin mai martaba cikin wannan yanayi yasa aka tashi fada lokacin. Da ƙyar mai martaba ya tashi ya shiga shashinsa. Kun san yadda zance baya ɓuya, barin ma a masarauta mai girma irin ta ƙasar Kano. Har ya kai kunnuwan Kilishi a lokacin da aka zo mata da zancen suna tare da Intisar da 'ya'yanta guda biyu. Afan wanda ba zai fi kimanin shekara 25 ba, da Halima wanda ta yi aure yaranta biyu, ƙanwar Affan ce. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, jin mahaifinsu na wani irin yanayi wanda gab yake da tashin ciwonsa. Nufan shashinsa suka yi a tare cikin matsanancin damuwa. Ba su jira an musu iso zuwa sashin ba, shiga kawai suka yi. In nan suka gan shi ya kifa kansa a ƙasa. Affan ne ya nufo shi cikin sauri ya riko shi. Abba, me yake faruwa? Ɗagowa ya kalle shi. Muhammadu, je ka yi mana tanadar mana jirgi zuwa Dubai, kaji? Don Allah ka yi sauri. Tafiya kar ya wuce nan da awa 2, kaji? Abba, me za mu je yi a Dubai? Abba, ka faɗa mana. Yarima, Yarima kawai yake faɗi cikin sarƙewar harshe. Abba, me ya faru da yaya Yarima? An harbe shi, an harbe shi, an harbe shi, kai sauri. Faɗin irin tashin hankalin da suka shiga ma ɓata baki ne, don Affan kuka ya rinƙa yi kamar wata mace, Intisar da Halima ko kuka suke kamar wanda aka ce ya mutu. Kilishi ne ta yi ƙarfin halin cewa ai bai kamata mu tafi mu kaɗai ba, mu kira sauran 'yan uwansa sannan mu wuce. Hakan kuwa aka yi cikin ƙanƙanin lokaci aka sanar da sauran 'yan uwansa. Cikin awanni da ba za su wuce 4 ba su duka suka hallara. Faɗin irin tashin hankali da ba zai yiwu ba sosai suka shiga tashin hankali sai wajen 7 na dare kafin jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Dubai. An yi iya bincike don gano waɗanda suke da hannu a wannan aika-aikan, an kasa.
Don ko kaɗan babu wata shaida da za ta nuna hakan. Wannan aiki ne dole ta sa hannun wasu manya a cikinsa. Dama Daniel yana raye ne, dama Daniel na raye ne, to da akwai hanyoyi da za su bi don gano waɗannan masu laifi. Amma tun harbin da Kaftin Ahmad ya yi masa, Daniel ko shurawa bai ba ya mutu. Amma ana nan ana ƙarfafa tsaro da bincike. Bayan kaman awa 2 da kai shi ɗakin hutu, wani likita ya shiga don duba lafiyarsa. A lokacin kuwa hankalin Ummi ya kai ƙololuwa wajen tashi, don har yanzu ba wani gamsasshen labari game da halin da ɗan nata yake ciki wanda zai kwantar mata da hankali ko kuma ta samu natsuwa. Ballantana a ce uwa uba ta gan shi da idonta kuma yana magana ko ya farfaɗo. Likitan ne ya je ya shiga, ta yi saurin tsare shi tana tambayarsa ya sanar da ita gaskiya halin da ɗanta yake ciki. Idan ma ya mutu ne kawai ya sanar da ita, ba sai ya tsaya ɓoye mata ba. Mam, ɗanki bai mutu ba, yana nan raye. Iya bincike da ƙoƙarinmu na ganin mun ceci rayuwarsa mun yi. Daga faɗin haka ya juya kawai ya shiga ɗakin. Turus ya ja ya tsaya ganinsa a zaune kamar ba shi ne wanda ɗasun numfashi yake fita da ƙyar ba. Kallon gefe da gefen ɗakin ya fara don a tunanin shi ba mutum ba ne. A iya saninsa wannan gubar ya kai ya ɗauki tsawon lokaci fiye idan ma har ba a yi taimakon gaggawa ba mutum ya mutu. Har ya fara gane mutane, fita ya cikin sauri don kirawo sauran 'yan uwansa likitoci. Ganin yadda ya fita a gigice ya sa hankalin Ummi da sauran sojoji ƙara tashi. Ba a daɗe ba ya dawo da wasu likitoci guda uku a bayansa. Ganin su cikin sauri sun shiga ɗakin ya sa Ummi fashewa da wani matsanancin kuka wanda kana ganin ta dole ka tausaya mata. Mahaifiya ce take shirin rasa ɗanta tilo kuma zakaran duniya. Ba su daɗe da shiga ba Asiya ta shigo, wanda ita ke bin MG da yaronta. Za su je Exotic Egypt ne ta bishi. Excursion Egypt ta bishi. Sai kuma wannan abun ya faru, shi yasa ta bar yaron a can ta yo nan asibitin cikin tashin hankali. Farkon isanta sun hana ta shiga ne, sanda ta kira Ummi ta turo Kaftin Ahmad ya shiga da ita. Ganin Ummi na kuka ne yasa ta ita ma ta zauna ta fashe da nata kukan. Ba mai lallashin wani a tsakaninsu. Sai wajen ƙarfe 6 mai martaba suka shigo asibitin. Lokacin da suka iso sun wuce gidansu da ke nan Dubai, wato gidan Ummi. Sanda suka biya bashin salloli da ake bin su sannan suka nufi hospital ɗin. Ummi na ganin isowar mai martaba ta tashi da sauri ta je ta rungume shi, sannan ta fashe da matsanancin kuka tana cewa sun kashe mana shi, sun kashe mana shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take nanatawa kenan, bubbuga bayanta mai martaba ya hauyi, dan shi ma idan ya ce zai yi magana to tabbas za a iya kukan. Allah kaɗai ya san yadda yake ji a cikin ransa. Sannan ɗansa da ya fi so na cikin wani yana cikin wani hali wanda yake kallon bayi da kamarsa a duniya. Wani irin bakin ciki ne ya tokare zuciyan Kilishi, ji take kamar ta shaƙo su gaba ɗaya. Isowar mai martaba ne ya ja ya samu likitocin don jin kwakwaran bayani. Ai kuwa sun samu labari mai daɗi don an tabbatar musu da cewa har ya farka, inda mai martaba ya nuna rashin gamsuwa da maganarsu. TV suka jona na ɗakin da yake, aka nuna musu tun daga kai shi ɗakin har zuwa farkawarsa. Ba a fi awa ɗaya da kwantar da shi ya farka har zuwa shiga likitan nan ya fito. Ya fita ya dawo da wasu likitoci suka zo, da ƙyar suka samu suka masa allurar bacci. Kasancewar maganin bai ratsa jikinsa ba, kuma alluran da aka masa jininsa na da ƙarfi yasa ba su daɗe suna aiki a jikinsa ba ya farka. Gashi kuma gubar har yanzu bata gama sakewa a jikinsa ba. Ko da lokacin da ya farka ba wai ya gama sanin a ina yake ba ne. Wannan labarin ne yasa hankalin danginsa gaba ɗaya ya kwanta. Gida suka wuce dan mai martaba ya fahimci Ummi tun jiya babu komai a cikinta. Da ƙyar ya lallaɓa ta suka bar aikin, suka bar asibitin, suka nufo gida. Affan kaɗai suka bari a can, duk da Inti ta so zama amma Kilishi da ke ranta a ɓace yake ta yi kirmususu ta hana ta. Suna isa gida mai martaba ya ja hannun Ummi har a ƙofar banɗaki ya raka ta, ya ce ta shiga ta yi wanka. Ba gaddama ta shiga don ita ma jikinta baya mata daɗi a haka. Bata ɗauki tsawon lokaci ba ta fito, nan ta samu har ya haɗa mata ti mai kauri gaske. Zama ta a gefen gado, miƙa mata kafin ti ɗin yayi. Nan ma babu musu ta karɓa ta fara sha, sanda ta kai rabin kofi ya ɗaga kai, ƙarasa mana ya faɗa mata. Ɗagowa ta ta kalle shi, ta yi nare-nare da ido, hawaye ya ciko idon ta tab. Girgiza mata kai ya karɓi kofin ya ƙarasa mata a bakinta. Ba musu ta ƙarasa shanye sauran.
Ajiye kofin yayi, sannan ya juyo da ita suna fuskantar juna. Magana ya fara mata cikin harshen da tafi ji: "Amina, ki san cewa wannan abun da ya faru da yaron nan ba wai rashin tsaro ko kuma kulawa bane ya sa faruwar hakan, a'a, sai dan haka Allah ya kaddara. Kar ki manta kowane ɗan adam yana da tasa ƙaddarar." Nisawa yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Ai mu abin alfaharin mu ne ma a ce yaran mu duk duniya ana alfahari da shi, ɗan da muka haifa. Ba irin taimakon da baya yi. Kin gani kuwa ai addu'ar mutane ma kariya ce a gare shi. A yau aka ce ɗanmu ya mutu, mu iyayensa za mu zama abun alfahari ga duniya. Mun haifi ɗa da kuma mun bashi ingantacciyar tarbiyya, wanda hakan ya sa ya tashi da tausayi da kuma taimakon al'umma a ransa." Haka ya zauna a ɗakin ya yi ta kwantar mata da hankali da daɗaɗɗen maganganu. Ganin sun cika ɗaki sun daɗe ne ya sa ran Kilishi mummunar ɓaci. Da ƙyar ta iya yin breakfast ta wuce ɗaki. Bata bi ta kan kowa ba. Ko da suka zo koma asibiti cewa ta yi kanta yana ciwo, sannan suka mata cikin tausayawa suka ce Afiya ta zauna, ko da ta buƙaci wani abu sai ta mata. Ce musu ta yi su je kawai, babu matsala da suke shi. Sai hararan Intisar take ta ƙasan ido akan ta zauna. Irmushishi ta yi kamar bata ganta ba, dan ji take kamar ba za su isa asibiti ta gan shi ba. Haka suka fito suka dugunzuma zuwa asibitin. A taƙaice, satin su ɗaya a can Inji ya samu lafiya, ya warware, sai ya ɗan rama da yayi ya yi fari, dama gashi babu bambanci da Larabawa, sai ya ƙara yin wani kyau sosai, wanda ya sa Intisar ƙara yin ƙololuwa a cikin soyayyarsa. Duk wani abu da ta san za ta ya faranta masa rai takan yi shi, amma ko kallon arziki ba ta samu daga gare shi, inda Kaftin Ahmad ran shi ya ke ɓaci irin yadda Intisar ke shigewa ogan nasa. Ya san akwai wanda yake so, baya son wannan kyautatawar da take masa, baya son iyayen ogan shi su canza ra'ayi na jiran lokacin da suka ɗeba masa. Kuma hakan ne ta faru, dan ransu mai martaba da Ummi yana farantuwa da irin ƙaunar da take nuna ma ɗan nasu. Shi kuwa Kaftin Ahmad ya tabbatar tana yi ne dan riya. Gashi bata da kunya ko kaɗan, bata dace da ogansa ba, dan ranar ma ya so ya mare ta. Kusan watan su ɗaya a asibiti, kuma a cikin satin suke sa ran komawa Najeriya, don umarni mai martaba ne hakan idan su daɗe da komawa. Afan da Intisar ne kawai suka saura da Intisar ta ƙi yadda ta bi su. Inji ne zaune a ɗakinsa shi da Kaftin Ahmad. Daga ido ya kalli Kaftin Ahmad, motsa lips ɗin shi ya fara yi wanda suka ci pink har sun fara kamar red. "Lokacin da na ɗiba ya kusan cika, kuma ba na tunanin za a ƙara min wani lokaci." Kaftin Ahmad tattaro hankalin sai ga baki ɗaya, don ya san yana wuya furta kalmomi masu yawa a bakin ogan nashi, har inda ke kuwa ya fara magana mai tsayi ta maganar na da muhimmanci in har fa ya yadda ya fara magana. Iska ya fuzar tare da shafa sumar kansa, ya lumshe ido ya ci gaba da cewa, Ka tabbatar ka kira min Bala ya tabbatar ba a samu matsala ba." Hannace suka fito a lectures, kowa ya gaji likis. Amira ce ta fara magana, "In ban da jaraba irin na wannan malami, a ce Monday za a fara exam amma har yanzu ya ƙi gama lectures. Ni wallahi na gaji ne ma, ina gama exam Kano zan bi yar uwata, sai zan fara IT zan dawo. Haɗa tafiya zaki ki bar ni? Ba dai tafiya zaki ki bar ni ba, dan na ga maganganun kin nan hakan kike nufi." Amira ta amshe zancen ta haka. Ahab, sai kuma ki Hamida wanda duk haushin su ya cika ta, ita da ba karatu ba sai shan wahala, ta ma kasa tanka musu ko kaɗan. Har sun zo tsallake titi wajen school ɗin, wata mota ta tsaya a gaban su. Wanda ke wajen makarantarsu, wata mota ce ta tsaya a daidai gabansu. Sun yi matuƙar tsorata ganin gilas ɗin motar baƙi ne wilik. Zugi gilashin motar akai, ya Jalal suka gani. Hakan ne ya sa su sauƙi a jan zuciya da mamaki fal a ransu na tambayar yaushe ya zo. Saurin buɗe bayan motar Hannatai ta shiga, sannan Amira ta bi bayanta. Juyowa ya galla musu harara, "Shine za ku bar min wannan uwar rawan kan a gaba? Kai haƙuri yaya, Allah na gaji ne, ba zan iya zagayawa ba." Juyawa kawai yayi daidai lokacin da Hamida ta iso, buɗe motar ta yi ta shiga. Amira ya fara kaiwa ya sauke, sannan ya wuce gida. A gaje kowa ya shiga gida. Wanka suka fara yi, sannan suka ci abinci. Sai bayan sun yi sallar isha suna zaune, Hanna ce ta ɗago ma Hamida, "Ke, ga yaya nan ya zo, na tabbata zai amsa mana tambayoyinmu."
Tashi suka yi suka nufi ɗakin da yaya yake. Isowar ƙofar ɗakin suka yi, Hannace ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Shigo kawai ya ba su amsa. Shiga suka yi da sallama suka same shi a zaune yana chatting. Zama suka yi a kusa da shi ta gefen katifar da yake zaune. Yaya, yaushe ka iso? Ɗazu, ya ba su amsa a taƙaice. Yaya, dan Allah ka bar chatting ɗin nan, magana mai muhimmanci za mu yi. Kallon su ya sannan ya gyara zamansa. Ina sauraron ku. Yaya, dan Allah akwai wani cin amana da mama da Umma Kano suka taɓa yi ne? Kallon su ya cikin mamaki, me yasa kuka ce haka? Tambaya kuma akan tambaya, ka ba mu amsa mana. Haɗare yayi, idan ba ku fito kun min bayani ba, ya za a yi na fahimta? Amma na amma na yawan kiran mu da dangin maciya amana. Wani lokacin har ma cewa suke addabsa da addarabi take wai mu maciya amana ne, wai su bi a hankalin mu. Cikin ɓacin rai ya ɗago ya kalle su. Ita amman ne ta faɗa muku haka? Eh. Hannace saurin ɗaga kai, fuzar da wata iska ya, sannan ya fara cewa mu asalin mu 'yan garin Bauchi ne, kakanninmu asalin su 'yan Damban ne. Sunan kakanmu Malam Ahmadu da matarsa Rabi'atu. Allah ya azurta su da yara guda takwas, inda yawancin su tun suna yara suke rasuwa. Guda biyu kawai Allah ya zaunar musu, wanda su ne Baba na Bauchi da kuma Abba na Kano. Wato Muhammadu shine baban Bauchi da kuma Yusuf shine ƙarami wanda ake kiransa da Abba. Malam Ahmadu ne ya yanke shawarar tura baban Bauchi makarantar allo. Sun yi yawo garuruwa kala-kala, inda a ƙarshe suka yada zango a garin Bauchi. Ganin zaman da yake yi ne yasa ya nemi sana'a ya fara yi. Bayan sana'a ta fara ƙarfi ne yasa ya yanke shawarar shiga makaranta. A lokacin yana da shekara 11 yasa aka bashi aji huɗu, sanda ya yi shekara 2 sannan ya gama makarantar firamare. Sai a lokacin ya samu damar zuwa mahaifin shi. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yin sana'a, ya samu kuɗin da zai saya wa iyayensa abubuwa da yawa. A lokacin ya samu ƙaninsa ɗan kimanin shekaru 8 a duniya. Bai daɗe da ya sake komawa don yin karatu a sakandare nasa. A haka yana yi yana zuwa kallon mahaifinsa. Ana haka Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Gaskiya sun ji zafin wannan rashi, amma haka suka yi tawakkali ga Allah. Bata daɗe da rasuwa ba Allah ya karɓi ran Malam Ahmadu. Sun yi kuka na rashin mahaifi. Damuwarsu ɗaya yadda yanzu Yusuf zai kasance. Dama ba wani dangi ne gare su ba, ko da suna da su ma babu wanda zai iya riƙe Yusuf, don kowa fama yake da kansa. Haka ya tattakiri kaninsa suka yi cikin garin Bauchi, ya rungumi sana'a sosai don ganin ya ciyar da kaninsa. A haka ya samu aiki a wani shago na ya ci gaba da karatunsa. Ba a daɗe ba ya sa kaninsa shi ma. A haka har ya gama karatunsa. Bai daɗe da gamawa ba ya samu aikin koyarwa, don kusan zamani ba sai kana da wani abu ba kake samun aiki. Bai tsaya ba ya ci gaba da karatunsa na NCE. A lokacin da ya gama ne albashinsa ya kauri. Tara kuɗi ya fara yi har ya samu ya sayi fili. A haka suka haɗu da Amma ya aure ta. Da farko sun fara zaman lafiya, inda daga baya suka fara samun matsala. Sai dai da gaske ta fito ta nuna masa ita ƙaninsa ne ba ta so. Ai kuwa a nan wata babbar matsala ta ƙara tasowa, don ya nuna mata duk duniya babu wanda yake so kamar sa. Bakin hali kala-kala ta fara nuna masa. Ganin hakan ya sa yayansa tura shi garin Kano karatu. Ko don hakan da ya yi ma ba wai ya manta ba ne, sai kuma ta tada rikici kan duk wani dukiyarsa ta ƙare akan karatun ƙaninsa. Don haka a dole ta sa shi ma ya koma karatu, amma hakan bai sa ya fasa tura wa ƙaninsa kuɗin karatu ba. Ko da Yusuf ya ga haka sai ya daina dawowa hutu har Allah ya sa ya gama karatu, inda da dama ya daɗe yana soyayya da Umma Khadija. Ba a ɗau lokaci ba baba ya je ya tambaya masa aurenta. An yi biki masha Allah. A lokacin yaran Amma ɗaya, Ahmad, wanda ya ci sunan babansu, tana da wani tsohon ciki ta kusa haihuwa. Abba ya samu lecturing a BUK, inda ya ci gaba da karatunsa na masters. Ba daɗe ba Umma ta haifi ɗanta Santalele, wanda ya ci suna Aminu, sunan baban Umma. Ƙanwarta aka turo don taya ta zama. Daga nan kuma ta ci gaba da zama a wajenta. Irin halin Amma ne ya sa baba tafiya ƙasar waje karatu ko zai rabu da masifarta, amma haka ya je ya dawo sai ma abun da ya ƙaru. Hakan ne ya sa Abba ya yanke shawarar yi masa maganar ƙarin aure. Bai musu ba, amma ya shaida masa bai da wacce zai aura. Shaida masa ya daɗe yana masa sha'awar ƙanwar matarsa, tana da hankali. Da farko baba ya ƙi, ganin cewa abin kunya ne ya auri ƙanwar matar ƙaninsa, amma daga baya amince, ba a samu matsala ba, aka fara gudanar da biki. Ko da Amma ta ji labari ba a yi ta Ɗibi ba daɗi aka yi, don cewa ta tun yana talaka take tare da shi, sai yanzu da ya yi kuɗi, ganin ba wanda ya damu da ita ya sa talafawa. Shi ne zai zo ya aura mata, wallahi bai isa ba. To ta dai ta yin masifan ta dai ganin babu wanda ya damu da ita yasa talafa. Mama da baba suna matuƙar zaman lafiya, amma tana fuskantar ƙalubale daga wajen amma. Mama ta fuskanci ƙalubale da yawa a wajen amma, kuma har gobe tana ƙara fuskantar wani ƙalubalen. Farko ta fara mata da makirci da yawa, inda sai ta ebo abinci da ta siyar, sannan kuma ta ce mama ne ta ebe. Lokacin da suke su kaɗai hakan ba ta faruwa, sai bayan ya auri mama. Hakan ne yasa ya fara yadda cewa mama tana iba masa abinci, ga kuma satar kuɗi da ake yawan yi masa. So sai suka fara samun matsala, inda ita mama bata san meye laifin ba. To amma baba ya canza ƙwarai da gaske, don ko magana ta ba sosai ke amsa ba. A lokacin tana da cikin anti Hajja da ke mama mace ce mai sirri, yasa ba wanda ta taɓa faɗawa. Duk ya taru wani abun da take gani ba ta magana, kuma iya kyauta tana ƙoƙarin kyautatawa yi wa baba biyayya, don tabbas mama ta fi Umma haƙuri nesa ba kusa ba. Ana haka har Allah ya sa wata rana ya dawo. Lokacin dawowarsa bai ba, ya dawo don ya yi mantuwa ne. Daga bakin ƙofa ya haɗu da Ahmad da kayan abinci niki-niki yana fita da su, ga mai abun hawa yana jiran su ana loda masa. Zai tashi ya tambaye shi ina za ka kai kayan, cewa ya yi zai kai su gidan goggo ne, gidan su kakanninsu. Baba ya matuƙar mamaki, cikin hikima ya tambaye shi ko yau ne farko, ai ko kun san yaro kuma ba wai ya san me yake faruwa ba ne. A take ya shaida masa ya daɗe yana kaiwa. Bai tsare yaron ba, amma cikin zafin zuciya ya nufi ɗakin amma. Abun da ya ji ne ya matuƙar birkita zuciyarsa, wato amma ya ji suna taɗi da ƙawarta irin makircin da suke shukawa. A nan ya ji shirin satar da take yi masa na maƙudan kuɗi kuma su ɗaura wa mama. A lokacin ta ce ta tabbata dole sai ya sake ta. Wani irin tausayin mama ne ya kama shi da tuno irin abubuwan da ya mata a baya, har zai juya ya ga idan bai tabbatarwa da amma ya ji ba, to wannan sacen da take yi ba za ta daina ba. Buɗe ɗakin ya shiga da sallama. Amsawa suka yi cikin kiɗima don ba su yi tsammanin ganin sa yanzu ba. Neman waje ya zauna tare da fuskantar su. Ki ji tsoron Allah Halima, duk wannan abun da kike yi don ki kori Aisha wanda ita ta ɗauke ki a matsayin ‘yar uwa, wannan ba abu kike yi ba, ba shi zai sa rabu da ita ba. Me yasa ba za ki riƙi kaddara ki ɗauke ta a matsayin ‘yar uwarki ba? Shiru ta yi, ya mata magana mai sanyaya jiki haɗe da wa'azi a lokacin. A lokacin jikin Amma ya yi sanyi, amma cikin zuciyarta har yanzu son ta kori mama yana nan. Sai bayan ya fita, ƙawarta ta ƙara zuga ta kan ya ci mata mutunci akan kishiya. Ana ta ɗaura mata aniyar zuwa gun boka don ta kori mama ta wannan hanyar. Mama ta ga sauyi sosai a wajen baba, don wancan lokacin ma ta bari akan sauyin yanayi ne ya sa shi canza mata. Sosai baba yake nuna mata kulawa, don mama cikinta bai hana mata kula da shi ba, yadda mama takan kasance mace mai tsafta. To, ‘yan uwa masu saurare, Sadiq, Sadiq, Sadiq. Akwai wani darasi da yake tattare da wannan sim ɗin, ko in ce wannan shafi gaba ɗaya. A cikin labarin da yake faruwa, furuci da ta yi wanda in bakin natsu ba ko an miki bayani dalla-dalla ba za ki gane me take nufi ba. A can baya ta ɗauka cewa sauyin yanayi ne yasa aka juya mata. Gashi ba ita take aikata laifin ba, amma an ɗaura mata kuma ta karɓa, ta yi haƙuri. Cin mutunci, zagi, wulaƙanci, babu wanda bata ɗauka ba, ta yi haƙuri. Amma ku sani, ki sani, wata wai za a ce ta yi laifi sai ta ce wallahi tunda ban aikata ba zan aikata ma, domin wai yaya ba na aikatawa, ana ta ce na aikata, na aikata, na aikata, ba gwara kawai na yi ta mutu gaba ɗaya ta ƙare ba. Subhanallahi. To kenan ke kin isa ke abin da Allah bai ba ne? No. Saboda haka ki kaddara akan Allah ne ya kaddaro miki, sai ki ci gaba da haƙuri tare da addu'a. Kamar kuma yadda zaki ma ɗanki addu'a, ki ma mijinki addu'a. Ba kuma sai zai fita ba, ba kuma sai wasu abubuwa kin kalli sauyi ko wani abu. Ko da yaushe ki kasance cikin yi masa addu'a, saboda in mijinki ya kyau, ke kika yi kyau, in ya lalace, ke kika lalace. Saboda in kika haihu da shi mijinki, in baki haihu da shi ba mijinki, in kina tare da shi mijinki, in ba kya tare da shi kin haihu da shi uban ƴaƴanki.
Kin ga dai babu maraba kawai, wannan kawai ku riga da kun zama ɗaya har abada, har duniya ta naɗe. Ba dalilin da zai raba tsakaninku. To kin ga a nan ba komai ake nufi ba face kawai duk abin da ya faru a gidanki, ai da kina da gaskiya ko ba kya da shi, in kin san baki da gaskiya ki tuba ga Allah, ki koma ga Allah. In kuma har kin san kina da gaskiya, nan ma bar ma Allah, shi zai iyar mana, domin kai baka isa kai abin da Allah bai yi ba. A bisa wannan ka yadda wani ɗaukakan ba zai taɓa zuwa miki ba. Ɗaukakan an ce ɗaukaka fa ba wai ɓangare ɗaya ba ne ɗaukaka, shi ɗaukaka a ko ina akwai, kuma baiwa da kuke ji kowa yana da irin tasa. Halitta ce kowa, kamar yadda kalli kyan fiska, wannan baki, wannan fari, wannan kaza, wannan yana da hanci, wannan bai da shi, haka nan kowa da yadda Allah ya yi shi, kuma kowa da hanyoyi da zai bi ɗaukaka shi. Za ki ɗaukaka a cikin gidan mijinki, ki ga a ce kin masa asiri, ba abin da kika mishi, ɗaukaka ce ta Ubangiji. Kowa zancen keke a cikin familin su, familin ki, familin sa, ba ki alfahari da haka? To ba yadda za ki zamto haka sai kin zamto mai haƙuri. Ba za ka taɓa zamto mutumin kirki wanda ko da ba ka yi daidai ba a ce wane, ko ka yi ba daidai ba a ce wane ba shi ya aikata ba, saboda ba haka halin sa yake ba. Sai idan har an tabbatar an zarge ka da laifi, an zo an samu baka da wannan laifin. Ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, kar ki kuskura, kar ki kuskura ki kage abu ki faɗa mutum. Wallahi, wallahi ranar da reshe ya juya da mujiya kamar gobe ne. Duk gaba ɗaya rububin da za a yi na cin maka mutunci bai wuce kwanaki kalilan ba, wanda a ƙarshe in dai kana da gaskiya, daga lokacin da hakan ya wuce, wanda ya ma wannan abu ba za a taɓa ganin shi da daraja ba har duniya ta tashi. Ba kai kaɗai ba, har mutane ba za su gan shi da daraja ba, saboda ko me zai ba za su yarda da shi ba. Saboda haka ki zauna akan gaskiya. Wannan shine dalilin tsayawa ne comment a wannan gurin. Saboda haka Allah ya datar da mu da rabo na alkhairi. Mu tafi cikin labarin mu. Mama ta ga sauyi sosai a wajen baba, don wancan lokacin ma ta bari akan sauyin yanayi ne ya sa shi canza mata. Sosai baba yake nuna mata kulawa, don mama cikinta bai hana ba ta kulawa da shi ba, yadda mama ta kasance mace mai tsafta. Wannan kulawa ba ƙaramin cin ran amma yake yi ba, ko lokacin su kaɗai bata samu wannan kulawa ba. Bayan wata 2 ta haifi ‘yarta mace, aka sa mata sunan Umma, wato Khadija, ana kiranta da Hajja. Sosai baba ke nuna mata soyayya, yarinyan da yake duk yaran amma mazaje ne guda uku. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya lokacin inda yaran amma shida, uku maza uku mata. Ya Ahmad shine babba, yana aiki a Lagos yanzu da matansa biyu da yara huɗu. Sai ya Jabir da Unais da Anti Maryam, duk rana ɗaya aka yi auren su. Sai Rabi'a da Hafsat. Yaran mama uku, tana da ciki na huɗu. Anti Hajja ita ce babba, tana da yara uku. Muhammad shine babba, sai Aisha mami. Ƙaramin shine Aslam, sai mama Amal, ita ma yaranta biyu. Anti Hundatu ne wanda bata daɗe da yin aure ba, ta auri babban ɗan Umma a lokacin aka haifi Hanna, kuma Amma ta ɗauki tsana ta ɗaura mata. A lokacin ne ta mata asiri, aka tura mata aljanu wanda babu tabbacin akwai su a jikinta ko babu. Sai Salim da Abba. Nisawa yayi sannan ya ce ku tashi ku je ku kwanta, dare yayi. Tashi suka yi, duk jikinsu yayi sanyi don jin halin irin na Amma. Ɗakin mama suka nufa, da sallama suka shiga, ganin momi suka yi zaune akan kujera. Harara ta watsa musu, daga ina kuke? Mama, daga ɗakin ya Jalal muke. Sauƙi ajiyar zuciya ta sauke, shine za ku kai dare haka? Kallon agogo suka yi, 11 na dare. Mama, wallahi mu ba mu san dare yayi haka ba, ku wuce ku kwanta. Ba musu, sum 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 suka wuce. Bayan sun shiga ɗaki ne Hanna ta ɗauki wayar ta, ganin miss call ɗin Najib ta yi kusan 10. Ganin dare yayi ne kawai ya hana ta kiransa don rabonta da muryarsa tun safe. Kwanciya ta yi cike da kewarsa a ranta. Jarabawa suka fara yi sosai, kanta ya yi zafi ko kaɗan bata da lokacin, duk ta rame. Gashi an sa ranar auren Anti Samha, yarinyan Umma. A ranar yau ne MG yake shirin dirowa ƙasarsa ta haihuwa. Jirgi guda ƙasar Dubai ta bashi don tafiya da duk sojojinsa, sai dai su kansu sun san da su yi rashin musu. Su karan kansu ɓangaren da yake sun san sun yi rashin masu tsaro sosai, tare da Ummi da Intisar da Afan. To, masarautar Kano. Shirye-shirye ake sosai na tarban Yarima Abdallah, ko da ko ta ina gyara masarauta ake yi, hatta garin Kano sanda ta sanda suna da bako, inda har shugaban ƙasa ne ya zo don taryansa. Ƙarfe 3 daidai jirgin su ya dira a Najeriya garin Kano. Dumbin taron jama'a ne suka zo taryansa, inda daga masarautar ma an gayyaci mutane da dama, sannan gagayen gwamna da suka yi da sauran manya.
Adda shugaban sojoji wato chief, wanda a fuska sai farin ciki yake sosai, a zuciyarsa kuma da dama. To ban san dai me ke zuciyarsa ba. Gabaki ɗaya su ka ɗunguzuma zuwa masarauta. Masarauta duka suka nufa. Nan da nan kowane sako da lungu na cikin masarautar ya ɗauka, Yarima ya iso, Yarima ya iso. Don ko ba a faɗa ba, yadda masarautar ta ɗauki kiɗan algaitu da ko ina hakan ya isa ya sa ka ce Yarima ya iso. Cikin fada suka nufa kai tsaye inda mai martaba da mukarrabansa suke jiran isowarsa. Sannan suka gama kwasan gaisuwa, sannan suka nufi ɗakin da mai martaba da iyalansa suke cin abinci. A ranar idan ka ga fuskan MG, ko da bai kasance mai fara'a ba, amma fuskarsa ya nuna cikin farin ciki yake sosai. Aka tanadar musu kalolin abinci daban-daban, duk da daman sa ba sabon abu ba ne a gidan sarauta, amma na yau daban ne. Duk iyalan mai martaba suna tare a wajen. Abinci suka ci cikin kwanciyar hankali da farin ciki irin wanda suka daɗe ba su ji ba, don sun dawo tsawon lokaci ba sa haɗuwa. Bayan an gama cin abinci ne duk suka tare a falon mai martaba. Taɗi suke sosai irin na 'yan uwa da suka daɗe ba su zanta ba. Kana kallon wannan zuri'a sai sun burge ka, sun baka sha'awa irin yadda suke taɗi kai a haɗe, dan a wajen ba za ka taɓa bambance cewa wannan ɗan wane ba ne. Afan ne ya kalli MG ya ce, "Ya Yarima, wai yaushe wannan antinmu mai sa'ar ta zo ne?" Kallonsa MG ya yi cikin zolaya ya kashe masa ido ɗaya. "Eh, ai ya kamata mu santa yanzu gaskiya." Nan da nan kamar wanda suke jira a yi magana su kawo kansa, kowa so yake ko da hotonta a nuna masa, don sun tabbatar ta cika mai sa'a. Samun miji irin Yarima yana wuya. Gaban Intisar sai faɗuwa yake, cikin zuciyarta tana addu'a, Allah ya sa ita ce wannan mai sa'a wacce na ji sun kira ta da anti Surayya ne da ta karɓi zancen. Ita ce firstborn a yaran mai martaba. "Yarima, ya kamata ka duba wannan zancen." Ta juya ta kalli duk mutanen falon, sannan ta ce, "Ka kalli irin farin cikin da muke ciki yanzu, kuma ina da tabbacin da akwai matarka a ciki, farin cikin mu sai ya fi haka, bakunan mu sai ya fi haka buɗewa. Duk dangin mu ba ma burin da ya wuce mu ga iyalanka. Kai kanka ka sani duk zuri'ar mu babu mutumin da ya kai ka soyuwa cikin rayuwar mu. Ko ka san iyayen mu ba sa da burin da ya wuce a ce yau sun ga 'ya'yanka? Ko ka san shiru kawai suka maka don ba sa son abin da zai takura ka, amma ba wai don sun haƙura da zancen aurenka ba. Shekarunka fa 35 aƙalla, 'yan mata sun kusa su fara cewa ka musu tsufa, sai fa irin su Afan." Ta faɗa cikin sigar zolaya. Ganin kansa a ƙasa yasa suka fidda ran samun amsa daga gare shi. Mai martaba dama ya san ba su da amsar wannan tambayar, ba zai ba su ba, yasa bai sa musu baki a cikin zancen nasu ba, don sau da yawa yakan zaunar da shi yana masa wannan maganar, amma amsarsa ɗaya ne na wannan yarinya, su jira da sauran lokaci. Amma da mamakinsa ganin yayi ya ɗago kansa da murmushi a fuskarsa, wanda duka falon sanda abun ya ba su mamaki, don irin wannan murmushin yinsa a wajensa na da wahala. Cikin zumuɗi wanda kwata-kwata ba su san shi da haka ba, ya fara magana cikin muryarsa mai daɗin sauraro, ba ga mata ba har maza ‘yan uwansa, wanda jin ta yake tsada ne gare ta, ko dan ya san hakan ne yasa yake rowar jin ta. "Oho, idan wannan ne kar ku damu, matsalar ku ta zo ƙarshe. Nan da wata 1 zuwa 2 mai martaba za su neme ni in kawo musu wacce zan aura." Gaban Kilishi ne ya faɗi cikin razana duburburcewa. Ta ce, "A ina?" "Bauchi," ya faɗa tare da kawo bai kawo komai a ransa ba. Wuta ne ta ɗauke wa Intisar da Kilishi, inda duk ɗakin sai farin ciki lulluɓe su gabaki ɗaya, sun rasa yadda za su saka kansu don murna. A fan har da taka rawa, inda mai martaba da Ummi kuwa yadda ka san an musu albishir da gidan aljanna sosai bakunan su ya kirkuwa tsabagen murna, inda duk abinci ake Kilishi da Intisar ba sa fahimtar komai. Halima ce ta zakuɗo cikin zumuɗi sanda ta zo gabansa ta riƙo hannuwansa. "Ya Yarima, ita ce wannan wanda kake dakon santa kusan shekara 10?" Dago mata kai yayi. "Yaya, kai ma Allah ya sa ta soka kamar yadda kake son ta. Ya Allah ya sa ta amshe ka hannu bibbiyu. Ya Allah ya sa. Allah, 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 muna roƙonka. Allah ka sa." Afan ne ya saurin karɓe zancen. "Da Allah malama, rufa mana baki. Wace ce za ta kalle ta ce ba ta so? Ke kanki kin san duk zuri'ar mu babu mai kyau da kwarjininsa." Kallon Ummi ya cikin zolaya ya ce, "Ai kuwa Ummi wanda take cikakkiyar Balarabiya babu abin da za ta nuna masa." Duka Ummi ta kai masa tana girgiza kai irin shirmin Afan. "Kai ya Afan, ba ta mun addu'a don bana da wannan tabbacin akan za ta so ne. Akwai mutane da kyau da kuɗi da dukiya bai dame su ba.
Bata san ko ni waye ba balle ta so ni. Amma ina da tabbacin a ranar na yi asarar da a rayuwata babu amfani. Ina da tabbaci a ranar na yi asarar da a rayuwata amfaninta ƙalilan ne, kuma har in na rasa ta to ba zan yi aure ba. Ya ƙarasa magana cikin sigar da duk wanda yake zaune a wajen sun dole dole ya tausaya masa. Ummi har idanuwanta ya cicciko don ita take zaune da shi, ita kaɗai ta san irin son da yake wa wannan yarinya. Mai martaba ne cikin sigar kwantar da hankali ya ce, Yarima, na ƙarfafa maka. Ka manta kai soja ne mai juriya da kuma gwazantaka? Eh abba, eh abba. A ta wannan fannin gaskiya ne rago ne. Yana faɗin haka ya tashi da niyyar fita, wanda bayan iyayensa da 'yan uwansa da ɗumbin tausayinsa suka kasance. A fannin ya ƙarfin halin cewa, yaya, baka faɗa mana sunanta ba. Juyowa ya kalle shi sannan da murmushin da ke ɓoye da damuwa a cikinsa. Girgiza kai ya juya da niyyar fita. Mai martaba ne ya tsare shi, Yarima, faɗa mun sunan surukata kaji? Hanna, wow, Halima ta ce, haɗe da yatsunta biyu ta haɗa soje ɗaya sannan ta ware guda duka uku amma suna yi. Sunan yayi gaskiya, nice name. Murmushi yayi kawai sannan ya juya ya fice. Sojojinsa ne suka rufa masa baya, wasu na gaba wasu na baya, suka sa shi a tsakiya har zuwa wani tankamemen sashi wanda idan ka gani za a iya cewa na mata huɗu ne, amma gefen MG ne wanda yake rayuwa shi kaɗai. Gefe ɗaya gida ne mai hawa biyu, sai na biyun wanda suka jere, amma shi flat ne mai matuƙar kyau. Duk yadda zan kwatanta muku kyawun wannan gida ba mai yiwuwa ba ne, domin kun san dai bayan kuɗi gashi kuma gida ne na sarauta, iya ƙarshen kyau yayi. Gidan yayi kyau, flat ɗin ya nufa wanda ƙofarsa duk ta glass ne, irin glass ɗin da ko bullet baya iya rusawa. Wasu lambobi aka danna a jikin ƙofar da alamun ƙofar mai security ce. Ƙofar ne ta buɗe inda wasu daga cikin sojojin suka fara shiga, sannan shi ma ya shiga. Wani falo ne ɗan madaidaici mai kyawun gaske, komai na falon fari ne sol, har ɗaukan ido yake. Daga dukkan alamu dai ya fi son kalan fari. Har mamaki irin kyawun falon yake, amma na ce ba fa abin mamaki ba ne, don idan na yi la'akari da falon MG ne kuma sanin kan mu ne waye MG. Ɗaki kai tsaye ya wuce don yin wanka. Can cikin falon mai martaba kuwa farin ciki ne da kuma tausayin Yarima da ya bar su da shi, saɓanin Kilishi da Intisar wanda baƙin ciki ne fal a zuciyarsu. Intisar ji take kamar zuciyarta zai fita dan baƙin ciki, ga wani irin kishi da ya lulluɓe ta har cikin ranta, ba ƙaramin so take wa Yarima ba. Ita kuwa Kilishi zafin dukiya da mulki ya kusan kubucewa a hannunsu, amma duk yadda za a yi ba za ta bari ya auri wannan ba. Duk rintsi sai ta raba shi da Inta da Hanna. Ta ɓangaren Hanna, Hanna sun gama exam lafiya, inda sai shirye-shiryen zuwa Kano ake, inda zuwansu ya haɗu da bikin Anti Samba Samha da za a yi sati 2 masu zuwa, inda soyayyar da Najib sai karuwa yake kullum. Idan ba sa makale a waya to suna gidan anti suna zuba soyayya. Abu ɗaya da yake damunta shine yadda Najib ya yi shiru da zancen turowa gidansu ko kaɗan, ya daina mata magana. Yau saura kwana 2 su tafi Kano, ya Jalal ne zai zo ya ɗauke su, sai shirye-shiryen tafiya suke. Hanna ce ta fito cikin sauri, daga alamu wani waje take son zuwa, amma Amma ce zaune cikin gida lokacin Hanna ta fito, wayanta ne ta fara ringing. Hankalinta bai kai kan Amma ba da ke zaune a cikin gida. Ɗaukan wayan ta yi tana cewa, ba ya gani a hanya, ina zuwa. Gaban Amma ne ya faɗi don daga jin wayan da take yi kuma da alamu saurayinta ne. Me hakan yake nufi kenan? Ta tambayi kanta. Ficewa ta cikin sauri don zuwa gidan da su haɗu da Najib. Ya so a ce shi zai kai su, amma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Babu yadda za a iyaye su bar ‘ya'yansu ya kai su, yana matsayin saurayi ba muharramin su ba. Bayan isar su gida, anti ta samu Najib ya daɗe da zuwa. Sun daɗe suna hira. Sweetie, ɗagowa ce ta kalle shi. Kin ji har yanzu ban ce komai game da maganar turo manya ba ko? Sun koyar da kanta ƙasa ta ya ci gaba da cewa, na rasa mai yasa duk lokacin da zan samu Abba da wannan magana sai wani abu ya tsare ni, kuma nakan daɗe ban ƙara tunowa ba, kuma a kowane lokaci na yi tunanin zuwa hakan ne take faruwa. Muradin mu rinƙa yin addu'a don ji nake kamar akwai wanda ke son raba mu. Nare nare yayi da ido. Idan na rasa ki zan shiga wani hali. Irin son da nake miki ni kaina ba zan iya faɗin sa ba. Wani irin Tausayin kansu ne ya kama ta a lokacin. Murmushi ta yi, addu'a ne ya kamata mu yi don babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Shi ma murmushi ya yi, zan yi kewarki, amma zan biyo ki Kano, kin ji? Kin ji sweetie? Umma, lokacin na tafiya. Hamida tana jira na, za mu shiga kasuwa. Oke, bari in kai ku. No, ka bari kawai. Kallon tuhuma ya mata. Wai me yasa haka? Na farko, idan na baki abu ba kya karɓa, idan na ce ko makarantar ku zan zo sai ki ki, dan ba kya son ki shiga mota ta ko? Ye. Langwabar da kanta ta yi, haba haba mai yaya, ta yaya zan yi karɓan abu hannunka a ce a ina na samu? Kai ma ka san ba zai yi na karɓa ba, kai kanka ka sani dole sai an tuhume ni idan na karɓa. Sannan zancen zuwa makaranta kuma, kai kanka ka san zancen duniya baya ɓoya, idan aka ja ka samu babanmu aka faɗa masa fa, me zai ɗauka? Ya tura ni karatu na tafi soyayya ko? Jikinsa ne ya sanyi, ya san duk laifinsa ne. Insha Allah ya kusan zuwa ƙarshe, kin ji sweetie? Murmushi kawai ta yi, amma a ranta ita ma tana fatan faruwar hakan. Kallon agogon hannunsa yi, ya tashi yana faɗin, zan tafi, Abba zai aike ni, zan yi missing ɗin wannan kyakkyawar fuskar take. Rufe fuskar ta ta yi da tafukan hannayenta gaba ɗaya. Dariya ya yi nufo ƙofar fita. Ba za ki yi wa anti sallama ba? Eh, ka ce mata na tafi. Ki ce mata na tafi. Fita ta yi da niyyar raka shi har bakin motarsa ta raka shi sannan ya tafi. Dawowa ta yi ta yi wa anti sallama, sannan ta fita da niyyar ta wuce gida. Turus ta yi na ganin waɗannan mutane masu bibiyar rayuwarta sun yi fakin motarsu, wata zuciya ce da tunkaro ta. Yau ko kashe ta za su yi sai ta tunkare su. Cikin ƙarfin zuciya ta tunkare su, gabanta sai faɗuwa yake. Cikin wani irin mamaki mutane suke kallon ganinta suke yi ta tunkaro su. Saboda haka ni dai ba za a tunkare su da ni ba. Domin ga dukkan alamu, kar ku manta fa soja ne a cikin motoci, wallahi soja ne, ha, soja, soja, ba ku ji sunan ba ma, soja. Motar su kawai ta yi hon a hanya, sai ku ga duk motocin da suke abun nan sauka suke yi, soja, soja, ga su lafiyayyu kamar za su ci kansu. Wallahi ba za ni ba, a'a, ba da ni ba. Allah ya kiyaye. Duka duka nan zan dakata wannan labari, sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na huɗu. Duk da dai idan ya gagara da Mama Amir da Anti Fati za su kawo muku, amma ban da ni. Bintu ma bacci ta tafi, dan na ga ko a Dubai muka baro ta ne, ni dai tun daga muka abun nan sai na kalli ba mu ƙara haɗuwa ba. Ko ta biya ƙasar Oman ne ta je hutawa, oho. To Maman Sadiq, a huta lafiya. Ni dai duka duka a nan na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba. Zan koma garinmu, garin Jalingo, domin in huta abina. Na ma bar muku garinku Bauchi ko? Kai, ni ma fa zirga zirga min yawa. Yanzu yanzu zan tafi Bauchi, an jima ina nan a Kano, jibi ina Dubai. Ina hutawa, ki zo kawai ki bi ni mu huta. Ku bi ni kawai. Ba ku ga yanzu mu da masoyan mu kullun hawa mota da jirgi ba, kullun kullun, ba ranan da ba sa hawa mota da jirgi. In kuma kina musu, wallahi ki je ki tambaye su. Kai ki tambaye ni, su za ki tambaya. Babu ruwana.